Zuwa wannan lokaci da wannan rana kuma ta Asabar, kuma mu dawo muka yi sallar magariba a cikin jam'i. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da rahamarsa da falalarsa ya karɓa mana. Idan ban manta ba, mun shiga sabuwar sura, Suratul Zariya. Bayan mun fara daga inda malam ya tsaya a cikin watan Ramadan. Mun kare da Suratul Qaf, mun shiga Suratul Zariya. Mun karanta aya daga ta farko aya zuwa aya ta 5. Za mu tashi aya ta 6 ne in Allah Maɗaukakin Sarki ya so da ƙudurarsa. Kafin karanto mana aya ta 6, Allah ta'ala yana tabbatar mana da cewa alƙawarin da ya yi ma bayansa cewa akwai tashin alkiyama, wallahi gaskiya ne. Inna ma tu'aduna la sadiqun. Lallai abin da ake alƙawarta muku, ake muku alƙawari da shi na cewa akwai tashin alkiyama, akwai hisabi, akwai sakamako, la sadiqun, wallahi gaskiya ne. La wa'adun sadiqun, wallahi alƙawari ne wanda yake na gaskiya, ba makawa wannan alƙawarin zai tabbata. Ban kuma da nisa ba, dama nan muka kwana, za mu tashi a aya ta 6. Shine sai Allah ta'ala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الكراسون. الذين هم في جمرة ساهون.
Na'am, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa inna dina, lallai abin da ake ce ma addini, yawmuddin, shine yawmul jaza. Ku sani lallai sakamako gaskiya ne ba da hisabi. Bayan an ma kowa tambayoyi game da ayyukansa, shine hisabi. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nuqisal hisabu faqad halaka. Duk wanda aka ce za a bi diddigin sa a ce don mai kai kaza, don mai kai kaza, to wannan mutum ya halaka. To mu sani akwai fa sakamako bayan hisabi. Yasa na Allah ta'ala sai da ya kawo inna, ya ce wa inna dina, lallai sakamako bayan hisabi lawaqi'un, wallahi mai aukuwa ne, la muhalata, ba makawa. To amma idan mun dubi yadda rayuwar mu take, za a ga akwai alaman tambaya, question mark, cewa hanya da yawa daga cikin bayi mun yadda cewa akwai ranar kiyama, sannan akwai hisabi, sannan akwai kuma sakamako. Mun yaƙini, mun sakankance cewa wannan al'amarin zai faru. Babu shakka abu ne wanda yake ba makawa zai faru. In ma ba ka yi imani ba ka sakankance, to kai yaƙini, ka tabbatar da cewa akwai ranar na zuwa. Was-sama'i zatil hubuki, shine was-sama'i zatil hubuk. Ubangiji yana rantsuwa da sama ma'abociyan hanyoyi, fara'iqun nujum, hanyoyin da taurari ke bi. Allah yana rantsuwa da sama ɗin ma'abociyan hanyoyi, ai sahibatu turqi fi khilqati, ma'abociyan hanyoyi game da halittanta. Allah ta'ala ya sanya hanyoyi daban-daban game da halittar sama. Akwai turqun nujum, sannan kuma akwai abin da matafiyar rana, akwai matafiyar wata, akwai gasu hanyoyi daban-daban. Don haka Allah ta'ala yake rantsuwa da cewa sama ma'abociyar abin nan hanyoyi. Sai Allah ta'ala ya ce innakum, lallai ku, Ya ku waɗanda kuka kafirta game da al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, game da al'amarin Alƙur'ani mai girma, lafi qawlin mukhtalifin, wallahi kuna cikin saɓani wanda yake mai ɗin nan mai yawa, kuna cikin zance wanda yake kun sassaɓa a ciki. Don haka daga cikin waɗanda suka kafirta sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi, sun ce da Alƙur'ani waƙa ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne kuma Ƙur'anin waƙa ne, haka suka faɗa. Wasu kuma sun ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan sihiri ne, sun ce ƙur'anin ma sihiri ne. Aya ta farko da aka ce sun ce da Alƙur'ani waƙa ne, shine Allah ta'ala yake gaya mana cewa bal qalu adghasu ahlami, sun ce ai ƙur'anin wani irin yaye-yayen mafarki ne. Ko suka ce, wasu suka ce kai ba ma haka ba ne, bari tara, suka ce manzon Allah shi ya kirkiri Alƙur'ani, bal huwa sha'irun, ko suka ce kai mawaƙi ne. Falyatina bi ayatin, sai Allah ya ce to su zo mana da aya, ko kuma malamai suka a'a falyatina bi ayatin, suka ce manzon Allah ya zo musu da aya kama ursilal awwalun, kamar yadda aka aiko manzannin farko, to suna so ya kawo musu wata aya wanda za su gani don su yi imani. Bayan am yaquluna sha'irun, Allah ya ce ko suna cewa shi manzon Allah mawaki ne, suna faɗan haka, har ma suna cewa na tarabbasu bihi raibal manun, muna sauraro a gare shi irin sauraron mutuwa, ma'ana muna sauraron mutuwa ta zo ta gaba da shi. Suka ce, da suka ce manzon Allah sihiri ne, Allah ta'ala ce mene? Wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab, cikin suratu Sad. Sai ce wannan, inji kafirai, wannan dan sihiri ne, maƙaryaci ne. Suka ce ma wane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya fi kowa gaskiya, bayan ya fi kowa amana, bayan ya fi kowa tsayuwa ga Allah madaukakin sarki, amma suka ce masa dan sihiri ne, suka ce masa maƙaryaci ne. Ba wani suka ce kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Haka al'amarin yake. Wani manzo bai taɓa zuwa ma waɗanda suke gabanin waɗannan kafiran Qurayshawa ba, sai sun ce masa ɗan sihiri ne, sai sun ce masa mahaukaci ne. Ashe abin ba yanzu aka fara ba. Wasu kuma sun ce a kahin, ai manzon Allah boka ne, haka suka faɗa. Sai Allah ta'ala ya ce fa zakkir fama anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun. Sai Allah ya ce ya Rasulullahi, kai wa'azi, kai baka zama ba game da ni'imar da Ubangiji ka yi maka na annabta da manzanci, baka zama boka ba kuma kai ba mahaukaci ba ne. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke faɗa haka ba ya kula da su ba, ya ci gaba ne. Da abin da za ka yi in za ka fuskanci Allah, don mutum ya zo yana kawo suka ko yana wani abu, ko in kula kara kula shi, in kai ka san kana yi da neman yadda Allah. Suka ce abin nan boka ne, Allah ya karyata su, ya ce manzon Allah ba boka ba ne ko ba mahaukaci ba ne. Suka ce ma ƙur'anin waƙa ne, ƙur'anin sihiri ne, ƙur'anin bokanci ne, don dai su kawo suka ga shi alƙur'ani, don su kawo suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasa suke faɗa haka. Sai Allah ta'ala ya ce yufaku anhu, ana juyarwa daga barin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a juyar daga barin alƙur'ani, shine a juyar da wanda aka samu samun juyarwa daga barin imani da manzon Allah da shi alƙur'ani. Man ufi, wanda aka mansurifa an hidaya ne, wanda aka juyar da shi daga barin shari'a, to shine sai shedanu su samu dama a kan shi, Su juyar da shi daga barin imani da Allah da Alƙur'ani. Wanda aka juyar da shi daga barin shidaya fi ilmin Allah ta'ala, cikin ilimin Allah. Sai Allah ta'ala ce qutila kharasun, ay lu'ina al-kazzabun. Allah ya tsine ma makaryata, ya la'anci makaryata. Ashabul qawlul mukhtalif, ma'abota irin wannan zantuttukan wanda suka masu sabawa da juna. Mai wanda suka saba da juna? Wasu suka ce Qur'anin waƙa ne, annabin ma mawaƙi ne. Suka ce Qur'anin sihiri ne, annabi ma. To wanne za a ɗauka a ciki? Ko suka ce boka ne manzo Allah, Qur'anin ma bokanci ne. To kai kenan zantuttuka sun saba ma juna. Shine Allah ta'ala ce to Allah ya la'anci makaryata, ma'abota zantuttukan nan daban-daban wanda yake masu saɓani. Allazina hum, waɗannan da suke su fi gamratin, suna cikin duhun jahilci, jahalun ya gumuruhum, jahilci wanda ya lulluɓe su, sahuna, suna tarafkana, suna ta shagala, gafiluna an amrin akhirah, sun shagaltu game da al'amarin lahira. Har ma mene idan Allah yas'aluna?
يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Na'am, to Allah madaukakin sarki ce innal muttaqina ayas'aluna, suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin tambaya na izgilanci, wai ayyana yawmuddin, wai yaushe ranar addini na gari cewa shine yau, yaushe ne ranar sakamakon nan? Ba wai tambaya don su fahimta ba, tambaya na izgilanci. Ai mata maji ahu ko maji'uhu, yaushe ne zuwan ranar addini? Wa jawabu, an sa shine yaji zai zo, yana nan zuwa. Yawma, rana ne da hum, su, ala nari yuftanun, a cikin wuta Allah zai azabtar da su. Yuftanuna mana ayyu azabuna biha, za a yi musu azaba a cikin wuta. Wa yuqalu lahu hina ta'zib, sai Allah ya ce da su lokacin da ake musu azaba din, zo ko fitnatakum, ku ɗanɗani azabar ku, hadha allazi kuntum bihi tasta'jilun, wannan azaban da kuka kasance kuna neman a gaggauto muku da ita, fi duniya, a nan duniya, istihza'a, tun duniya kuke neman yaushe azaban za su zo, gata ku ɗanɗane ta. Wannan shine sakamakon izgilancin ku wanda kuka kasance kuna aikatawa. Bayan Allah ta'ala ya wani bayani game da irin mujirman bayi wanda suke karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suke karyata Alqur'ani, sai Allah ta'ala bayan ya yi wani bayani sai ya kuma yi wani bayan Allah mu'minai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi imani da Alqur'ani. Sai Allah ta'ala ce innal muttaqina, innal muttaqina, lalle ma'abota taqwa, ma'abota jin tsoron Allah kenan, su kan fi jannatin, suna cikin aljannatayya. Dan aljannatu mufrad jannat, ma'ana gonaki daban-daban na gidan aljanna shine ake nufi a nan. Basatin, suna cikin gonaki na gidan aljanna, lambuna ta ni'ima. Wa uyun, akwai kuma marmaro na gidan aljanna ta jiri fiya wanda take gudana a ciki. To ma'abota tsoron Allah suna cikin wannan ni'ima a gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin su. Can wani wurin ma Allah ta'ala ya suratul Dukhan, Ina cewa innal muttaqina fi maqamin amin, cewa lalle ma'abota tsoron Allah suna wani matsayi wanda yake amintacce ranar kiyama. Fi jannatin, suna cikin gidan aljanna, wa uyun, da maramarai, akwai na ruwa, akwai na zuma, akwai na nono, akwai na giya wanda suke gudana. Yalbasuna min sundusin, ana ɗaura musu tufafin sundus wa istabrakin da istabrak. Malamai suka ce sundus shine littafin abin nan, tufafin alharir wanda yake siriri. Istabrak shine tufafin alharir wanda yake mai kauri. Mutakabilina, suna masu fuskantar juna a gidan aljanna. Domin aljanna an ce ɗayan mutum baya kallon ƙiyan ɗan uwansa, sai dai su haɗa fuska saboda farin ciki da jin daɗi, ba za ka ga ƙiyan shi ba. Bayan nan wa kazalika wa zawwajnahum bi hurin 'ain, sannan Allah ta'ala ya ce za mu auren musu kuma da 'yan matan aljanna. Za mu auren musu da 'yan matan aljanna. Yad'una fiha bi kulli fakihati, 'yan aljanna suna kiran a kawo musu da dukkan nau'i na kayan marmari. Amini ne, domin suna amintattu, suna natsuwa, suna cikin kwanciyar hankali. Bayan sun shiga aljanna, la yazuquna fiha al-mauta, ba za su ɗanɗani mutuwa. Daga nan mutuwa ta ƙare. Mutuwan ma ita kanta an kama ta an yanka ta, ba mutuwa har abada. Illa mautatal ula, sai dai mutuwa na farko wanda suka yi a nan duniya. Wa waqahum azabar jahim, Allah ya kare su daga azabar wutan jahannama. Fadlan min rabbika, wannan falala ne daga Ubangijinka. Zalika huwa al-fawz al-azim, wannan rabo ne mai girma, inji Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin masu haɗuwa da irin wannan babban rabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana, ya ce cikin aljannan nan akwai abin da idanuwa bai taɓa gani ba na ni'ima. Idanuwa bai taɓa ganin abin ba. Duk wata ni'ima da za ka gani a nan duniya, to sai dai a kamanta. Wala uzunun sami'at, akwai ni'iman da kunni bai taɓa jin labarin irin wannan ni'iman ba. Wala khatara ala qalbi basharin, kuma wannan ni'iman ba ta tunaninsa bai taɓa zuwa a zuciyar wani mutum ba. Da haka shi yasa ma Allah ta'ala ke faɗa cikin suratul Sajda, yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Rai ba ta sani abin da aka ɓoye mata na farin ciki don sakamako dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'abota gidan aljanna akhizina, mun koma abin nan karatun ko ayoyin. Akhizina, suna masu, an ce akhadha kamar ya kama, da ake ne akhizina suna masu karɓan ma atahum, abin da ubangijinsu shine ma atahum rabbuhum, abin da ubangijinsu ya ba su mina sawabi na lada, za su karɓa cikin farin ciki da murna. Innahum kanu qabla zalika, domin su sun kasance gabanin haka, ai qabla dukhulihim aljanna, gabanin shigan su aljanna, muhsinina, suna masu kyautatawa fi duniya, a duniya. Me ake ne da insani din? Ka ga yana sai Allah ya mana magana, ya mana bayanin ihsani din. Yace kanu qalilan min al-layli ma yahjauna, sun kasance kaɗan ne cikin dare suke bacci. To sai mu duba mu ga ya muke yanzu, haka muke? Su muhsinin sun kasance cikin dare kaɗan suke bacci, yana muna kenan. To sai mu duba mu ga ya muke. In haka muke, to fa ni'ima mu dage mu shiga, in ba haka muke mu gyara. Yana muna zamanin yasiran min al-layl, cikin dare ɗan lokacin kaɗan suke bacci. Wa yusalluna aksarahu, mafiya yawan dare suna tashi suna sallah. Wannan shine fassarar ihsani, shine fassarar kan binan Innahum kanu qabla zalika muhsinin, shine fassarar sa. Domin abin da yasa akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allah ta'ala yanzilu kullu lailatin ko kullu lailatin ila sama'i dunya ko ila sama'i dunya hina yabqa sulusul layl al-akhir. Wannan akwai hadisi wanda manzon Allah ya bayani cewa Allah yana sauka zuwa saman duniya lokacin da dare ya kasance ɗaya bisa uku to na ƙarshen, ɗaya bisa uku to na ƙarshe. Allah ta'ala yana sauka a saman duniya yana cewa shin akwai mai tuba in karɓi tubansa? Shin akwai mai neman gafara in gafarta mashi? Shin akwai mai roƙon wani neman biyan buƙata in ba shi abin da ya roƙa? Allah ta'ala zai ta faɗa haka har lokacin da alfijir zai keto. Kaga kenan yana da buƙatan bayan Allah mai buƙata ya tashi ya roƙi Allah, domin abin ya nashi ne kuma shi ya ce zai bayar in an roƙe shi. To ya zama wajibi ne duk in kana da buƙatuwa ka fuskanci Allah ne. Da haka amma wasu malamai suka ce, ko malam ana ya ce kullu, sai na ce wa man aqama khamsu salawat, wanda ya tsaye da sallolin nan guda biyar fil masjidi, yayi su a masallaci ma'a jama'a kuma yayi a cikin jam'i kulli yawmin, kowace rana, wa huwa al-muhsin. To yana daga cikin waɗanda ake ce ma innahum kanu qabla zalika muhsinin, yana daga cikin muhsinina shine sai sallolin nan guda biyar kuma yin su a cikin masallaci kuma tare da jam'i. Ba mutum yana cewa ana cewa hayya ala sala, hayya ala falah, amma kuma ba zai tashi ba har sai an gama sallah ya zo ya sallarsa daga baya. Ana nufin ka kasance kamar abin nan Sa'id ibn Musayyib, yanda ya faɗa ya ce wani mai kiran sallah bai taɓa kiran sallah ba, ne wani mai wazana bai taɓa wazana ba, ya ce fiye da shekara 40 face mai kiran sallah zai kira sallah ne shi yana cikin masallaci, zai kira sallah ne shi lokacin yana masallaci. To ko baka samu haka ba ya zanto za ka samu jam'i, to kana daga cikin musinina. Da haka ya zama wajibi kenan ma'ana mu gyara. Kuma wa qalilan min al-layli ma yahjaru, kuma yana daga cikin waɗanda suke kaɗan ne cikin dare suke bacci. Kaga mutum ya kiyaye sallolin nan guda biyar a cikin jam'i ba ƙaramin falala ba ne. Wasu malamai sun ce mutum yana cikin waɗancan bayan Allah da aka yi misali. Wa bil ashari, sannan lokacin sahur kuma an karanta ku.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Na'am, to sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa amma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da musi ihsani, in ban manta ba, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi, sanannen hadisi shine ko cikin arba'una Nawawi akwai hadisin. An tambayi mala'ika Jibril, ma'ana sa'ala Jibril alaihi salam Rasulullah, ya tambayi manzon Allah wata rana ya ce masa mal insan, me ake ce ma insani? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al insan an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Insani shine ka bautata ma Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai ba ka ganin Allah to kai kudurcewa shi Allah yana ganin ka, shi Allah yana ganin ka. Wannan shine ake cewa insani. Ihsani duk lokacin da zaka bautata ma Allah ka ɗauka Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Kenan Ko ba bauta ba, duk abin da za a gabatar a rayuwa, in ma ka koya wa mutane, to ka ɗauka ka san Allah ya sani ba, domin innahu alimun bi zati sudur, shi masani ne game da abin da ke cikin zukata. To balantana kuma abin da aka bayyana shine min babu aula. Wa bil ashari, haka nan irin wannan muhsinin lokacin sahur, hum su innan yastakbiruna, suna neman gafara, suna ta istighfari. Yaquluna Allahumma ighfir lana, suna cewa ya Allah ka gafarta mana, Allahumma ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, suna ta istighfari su irin wannan muhsini na din. Da haka kenan yana da bukatan bayi mu dage da ƙoƙarin yin ibada don neman yardan Allah, don fatan Allah ta'ala ya sanya mu waye gari muna daga cikin irin wannan muhsinin, ma'ana masu kyautatawa din, mu waye gari daga cikinsu. Shine yake cewa cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar da Muslim, hadisin Abu Hurairah, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar hadisin da muka gabata muka ambata cewa Allah yana sauka saman duniya yana ambaton wannan abin. To a ce bawa lokacin ya tashi yana ta istighfari, yana neman gafaran Allah, yana roƙon bukatunsa da abubuwan da ya dame shi, yana neman tsari, to ana fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa masa dukkan bukatunsa. In ya ga dama ya biya masa, kuma ya ga dama ya ga abin da yake nema ba shi ne ba, sai ya canza masa da wani. Da yawa sai mu ji ba mu ji daɗi ba. Don haka ƙila Allah ya ga akwai abin da ya fi dacewa da kai fiye da abin da kai kake roƙo, kake so ka samu a lokacin, sai ya canza ma. A ila yau da siffan masu kyautatawa fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu su masu ihsani, haqqul lisa'ili, akwai haƙƙi ga wanda ya zo ya tambaye su, akwai haƙƙi ga mai tambaya. Mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salamu, a gidanka ne ko kuma ya aika ne ka fito bayan kun gaisa, ko kuma a waje ne kuka haɗu, ya ce bawan Allah ina so ka taimake ni da kaza, saboda maganar da ake ba ni da kaza, ko ina cikin hali kaza. To irin waɗannan su ne asali masu tambaya, suna cikin dukiyoyin muhsinai masu kyautatawa, to suna da haƙƙi kenan, suna ba irin waɗanda suka zo suka roƙe su. Wal mahrumi, da wanda ya kame kansa shi baya iya tambaya. Al muta'affifu allazi la yas'alu bi ta'affufi, shine mai kamewa wanda yake saboda kamewansa yana da bukatuwar amma ba zai iya tambaya ba, ba zai iya tambaya ba, gashi kuma yana da bukatuwa saboda kamewansa. Allah ta'ala yana gaya mana cikin suratul Ma'arij ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne dai waɗanda wanda yake cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi sananne, lisa'il wal ma'rum. Can ma ya ce ga wanda yake tambaya da kuma wanda ya kama kansa bai roƙa ba, shine suna da haƙƙi waɗannan. Amma ba kowa mutum ya zo ya ce wani kai, a'a, in kana da shi ma ba ka niyan bashi, kar ka ɓata rai kamar za ka yi kuka, ka kama shi da faɗa, ka kore shi ma ya tashi, duk gwiwar shi ya kare. A'a, ka ce masa ne ka yi haƙuri, ba ni da shi yanzu, in ma ba ka da shi ne, amma in Allah ya hore to za a baka, ka yi haƙuri. Sai ya tashi da ƙarfi. Don haka ya zama wajibi kenan duk wanda Allah ya hore mai wani ya zo ya roƙe shi, to wajibi ne ya san maganar da zai gaya masa mai daɗi, ba ya tijarantar da shi ba, ba ya kunyantar da shi ba. Haka ya kamata yi. Don haka Allah ta'ala ke cewa lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah, daga cikin talakawa mabukata Waɗanda aka tsare su dan jihadi fi sabilillah, wannan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To a yanzu menene jihadi? Suna ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga Allah, suna ƙoƙarin karantar da mutane addinin Allah. La yastati'una daraban fil ardi, ba sa iya tafiya cikin ƙasa su je dan kasuwanci. Za a ga akwai irin su, ya sabuhumul jahilu, wanda bai san halin su ba shine aljahilu, yana tsammanin cewa agniya a mawadata ne, min at-ta'affuf, saboda kamewa. La yas'aluna an-nasa minan ta'rifuhum bisimahum, za ka iya gane su da alamansu. La yas'aluna an-nasa ilhafan, ba su tambayar mutane suna da nacewa, su nace su tambayi mutum, su nace suna tambaya, ba sa wannan. Kuma tana yiwa ka ga wani kila alama ai shi ma wadace, ka ce wannan ai mawadaci ne, ya zai zo ya cika roƙo ne, fitina ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Abu Hurairah ya ce ya ji annabi yana cewa laysa al-miskinu allazi yarudduhu al-aklatan aw wal aklatayn, ba shi ne miskin wanda dan loma ɗaya loma biyu sun ishe shi ba, walakin al-miskinu allazi laysa lahu gina yughnihi. Miskini shine wanda bai da abin da zai wadace shi ya ci da iyalinsa, amma yana jin kunya ya tambaya, ya tambayi mutane, yana mai naciyan tambaya, yana jin kunya. To a taɗin wannan ma Allah ya hore maka, to ka riƙa lura da cewa tana yiwa kowa ne yana da buƙatu, na Allah maƙocinka ne, ko gida ɗaya kuke, ko gidan haya ta haɗa, ko yaya ne ma da kuke. In Allah ya hore maka, wajibi ne ka sanya na Hausawa dogon haske game da irin wannan ma'ana bayan Allah wanda yake ba sa tambaya saboda kamewansu. Wa fil ardi ayatun, a cikin ƙasa akwai ayoyi. Shine me ayoyin a cikin ƙasa? Kamar duwar wasu, kamar tekuna, kamar manya-manyan itatuwa da ƙanana, kamar 'ya'yan itatuwa da tsirrai da wani waɗannan ayoyi ne a cikin ƙasa. Ayatun, Allah ta'ala ce ayoyi ne, dilalatun ala qudratillahi azza wa jalla, hujjoji ne wanda suke nuna mana cikakken kudura ta Allah wa wahdaniyatahu da kuma kadaituwansa, amma ba ga kowa ba, lil muqinin, ga masu kankancewa, masu kankancewa da shi Allah madaukakin sarki, masu imani wanda yake na yaƙini da Allah ɗin da littafinsa da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce wa fi anfusikum, a cikin kawunan kuma ya ku bayan Allah akwai ayoyi. Mutum ya dubi kansa, ya dubi kansa ya san shi karan kansa aya ne. Yadda Allah ya ɗan adam shine mabda khalqi ila muta, yadda Allah ya fara halittarsa har zuwa ƙarshen halittar, tun daga ɗigon mani ya koma gudan jini, ya koma tsoka, aka lulluɓe, aka ɗebi tsokan nan aka lulluɓe ƙashi da shi, sannan aka tayar da shi wata halitta daban, ko dai namiji ko mace, ko ɗan wuta ko ɗan aljanna, ko mai arziki ko matalauci, ko mai mulki ko talaka. Da kuma yadda Allah ya tafiyar da halittar ɗan adam wanda ke ban mamaki, yadda Allah ya ba shi dama in ya shafi abu zai ji wannan mai taushi ne ko mai kaushi, ya ba shi hannu wanda zai aiwatar da wannan, ko kuma kamawa zai kama da hannun, ya ga dama ma ya kama ya karya, ko ya kama ya daidaita, ko ya kama ya yaga. Allah ta'ala ya ba shi ido, ta idan nan ne hawaye ke zuba. Ba a ce hawaye ya zubo ta hanci ba, ko hawaye ya zubo ta kunne ba, sai Allah ya sanya hawaye ta ido zai zuba. Shine wan nafs, haka nan numfashi mutum yana yin sa ne ta hancinsa da kuma ma'ana bakinsa. Domin wani lokaci mutum yana numfashi yana haɗawa da hancinsa da kuma bakinsa, abin da za a haɗa su duka a rufe cikin lokaci mutum zai mutu.
Wa shammi, haka na shakan wani abu, ka ji mai ƙanshi ne ko mai wari ne, da hanci mutum yake yi. Wal mukhat, ba sai majina ta fito ta duburan mutum ba in dai ba magani ya sha ba, ko an samu matsala, ko a ce ta kunne, to ta hanci majina ke fita, sai fa inda ya kaki. Wal kalam wal zawq wal ta'am wal rih wal akl wal shurb fil fam. Kuma su baki sai aka ɗora masa ayyuka daban, magana da baki ne, ɗanɗanon wani abu ka ji mai zaƙi ko mai ɗaci, cin abincin, fitar da yawon, cin wani, shan wani abin sha, duk wannan Allah ya tsara su ta baki ake yi. Kuma ji da bacci sai Allah ya sanya wa ɗan adam a kunni. Tana wani ce ai idan ne yake bacci, a in ga ganda ya rufe to kunni ya riga abin nan, bacci ya riga ya kama kunninsa ne, ba wai ido ake bacci ba. Shi kunni baccin ya kama ido sai ido ya kama kunni sai ido ya rufe, tunda baya ji. Wa sha'ri fi mawaqihi, gashi aka Allah ya sanya wa ɗan adam a wuraren da ya kaddara ya sa mashi, da kansa da hammatunsa, ma'ana da maransa. Wannan Allah ta'ala ake yi tsara da tsarin shi. Wal ga'ib war rih fi dubur wa min ad-dubur, ba haya da rihi daga bayan mutum, daga duburansa yake. Wal bawl wal mani wal mazi wal wadi wal haid min al qubur. Haka nan mani, abin da fitsari, da mani da mazi da wadi da haila da mata suke yi, to duk wannan yana fita ne ta kafan gaba na ɗan adam. Haka Allah ya tsara. Bambanci kuma ya sanya bambanci tsakanin mace da namiji fisali wajen nono. Sai ga namijin Allah ta'ala an haifi namiji da mace lokaci ɗaya, ko da tagwaye ne, ana nan sai ga mace da nono ya fito mata, amma shi kuma namiji babu. Wannan ya ishe mu aya. Wal farqu ma anna kullu zalika min ma'in zakari wal unsa. Namiji sai Allah ya sanya masa azzakari, mace kuma farji, tare da cewa dukkan su Allah ya halicce su da ruwa ɗaya ne, da maniyyi aka halicce su. Wa min abin wahidin, kuma uba ɗaya, wa ummin wahida, kuma da uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Wa bi ikhtilafil alwan, haka ne saɓanin launi, wal ashkalu da kamar wani za a gan shi fari, wani baƙi, wani dogo, wani gajere, duk irin waɗannan abubuwa wanda yake wannan sun yi ɗan adam ya tabbatar da cewa akwai wanda ya yi waɗannan abubuwa. Haka nan a ɓoye ma Allah ta'ala ya sanya wasu sifofi kamar yadda ya sanya sifofin bayyane, ya sanya sifofi na ɓoye. Allah ta'ala ce afala tubsiruna, yanzu ba ku ganin zalika wannan, fa tastajilluna bihi alama ala sanihi wa qudratihi, ku kafa hujja ya zama dalili a bisa ku fahimci girman wanda ya aikata wannan, kuma ku tabbatar da irin cikakken kudura tasa. Ba za mu yi lura ba ya ku bayan Allah da waɗannan abubuwa. Sai Allah ta'ala ce wa bis sama'i.
وفي السماء رزقكم وما توعدون. ورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah ta'ala ce wa bis sama'i, a cikin sama, rizqukum, akwai arzikin ku, ma'ana arzikin ku yana sama kenan. Me arzikin ku? Aka ce a cikin sama akwai arzikin ku, shine akwai ruwa al-musabbabu anhu nabata, wanda yake dalilin saukar ruwa ne tsirrai daban-daban ke sauka. Allazi huwa rizq, wanda yake shine arzikin. Allah ta'ala ce wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadri, mun saukar da ruwa daga sama da kaddarawa min da Allah gwargwadon yadda muke so. Fa askannahu fil ardi, sai muka zaunar da shi a cikin ƙasa. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, Mu in mun so mu tafiyar da ruwan daga cikin ƙasa, Allah ta'ala ce mu masu iko ne. Bayan mun saukar da ruwan, fa an sha'ana lakum bihi jannatin, muka faras da shi wannan ruwan, muka fara muku da gonaki na dabinai min nakhilin wa a'nabin, na dabinai da inabi, da kun fiha fawaki kathira, kuna da ababen marmari daga cikinsu masu yawa, wa minha takulun, daga ciki kuma wanda kuna ci ne a matsayin abinci ne, a matsayin abinci ne. Haka Allah madaukakin sarki yana mana bayani na cikin ayoyinsa daki daki, ba don komai ba, don ya zama mun kafa hujja da waɗannan ayoyi, mu fahimci girman Allah da matsayinsa, mu fahimci shi kaɗai ya cancanci bauta, bai da abokin tarayya. Cikin sama akwai arzikin ku, inda Allah. Wa ma tu'aduna, da abin da ake maku alƙawari da shi, min al-ma'abi, na makoma, wa sawabi, da sakayya, wal iqabi, da kuma azaba. Ay maktubu zalika fi sama, duk waɗannan Allah ta'ala ya riga ya rubuta su a sama, lauhul mahfuz, ya riga ya rubuta su. Wa rabbis samai, ina rantsuwa da ubangijin sama, wal ardi, da ubangijin ƙasa, innahu, lalle abin da aka yi muku alƙawari da shi, la haqqun, wallahi gaskiya ne, misla ma annakum tantiquna, kwatankwacin yadda kuke yin magana, to haka nan abin da aka yi muku alƙawari shi ma gaskiya ne. Don ba wanda zai karyata dai ya buɗe baki ya fidda furuci, ba zai karyata wannan ba. To kamar yadda kake buɗe baki kai magana, ka sani cewa abin da Allah ya alƙawari shi ma tabbas gaskiya ne, ba makawa wannan abin zai kasance. Ai kama annahu la tashakku lakum, ai la shakka lakum fi annakum tantiquna, kamar yadda yake ba ku da kokanto, ba ku da shakka cewa kuna furta furuci na magana. Yan bagi Allah ta shukku, ya kamata kar ku kokanto fi hakikati, game da hakikan abin da Allah ta'ala ya muku alƙawari. Qala Zaid bin Marsad, ya ce inna rajulan ja'a bi makanin wa laysa bihi shay, ya ce wani mutum ya je ya samu wani wuri wanda ba komai. Domin ya je an ce Allah ta'ala shine mai azurtawa, shine mai ciyarwa, shine mai shayarwa. Sai je samu inda ba komai, ba ruwa, ba abinci, ba abin da, sai je wurin ya zama ya ce Allahumma rizquka allazi wa'adtani bi, ya ce ya Allah, arzikin ka wanda kai man alkawari. Yana ganin kamar izgilanci ne ya gani, to wai da gaske ne Allah zai iya bashi? Yana faɗa haka fa shabi'a, sai ya ji ya koshi. Ashe kaga abin nan da dan kama ke cewa yunwa ba a miki la haula, ko da kin kama uwan malam ko ya ce da rubutu gara faɗar rogo gara waƙa ne ta tambari. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. In Allah ya ga dama, yunwan baiwa ce, ita ma sai a hana ta aiki. Baka cin ba ko ba za ka ji yunwan ba, saboda ita baiwa ne, ita ma sa ta aikin aiki. Da aka ya ce Allah arzikin ka wanda kan yi alƙawari, sai ya ji ya ƙoshi. An wani ruwaya ya ƙoshi min gairi ta'amin wala sharabin, bai ci komai ba, bai sha komai ba, ya ji ya ƙoshi nan take. Take na Allah mai iko ne akan komai. Sai abin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku zai ƙoƙari ya tsere ma arzikinsa, shine law anna ahadakum farra min rizqi, da ɗayan ku zai ƙoƙari ya ga shi ba arzikin da Allah ya zai bashi, ya za a iya tsere mashi, ba zai bai san arzikin ma ya same shi. Lattaba'ahu kama yatba'uhu al-maut, ya ce wallahi da sai wannan arzikin nasa ya bi shi kamar yadda mutuwa take bibiyar da shi. Duk inda ka shiga mutuwa na nan tana tare da kai. In ma ka hau sama ne, to shikenan. Na wasu malamai suna cewa ka rage mata tafiya, sai ta karɓa ta koma.
Gaskiya. Wallahi.
Kawai mala'ikan mutuwa sai ya karɓa ya koma.
Ba sai ya taɓa ƙasa ba.
Yawa, in kai kudu ne shi ma kana nan a juya menene a kwana a tashi, za a haɗa a wani kwana sai ya karɓa. Da haka to yanda mutuwa take bibiyan ka, to haka nan ma arzikinka. Ashe in kaga ka samu abu, to ka fawwala, ka tabbatar da cewa Allah dama ce ya rubuta za ka samu. Idan ka ga baka samu ba, to Allah bai za ka samu wannan abin ba. In ko Allah bai za ka samu ba, duk wanda za ka je wajensa, duk wanda za ka ƙoƙari ka ce ya maka wani abu don wannan arzikin ka samu, to ka wahalar da kanka. Wanda yake da yawa wani abu nasu, ma'ana Allah ya jaraba su, ko an waye gari sun shiga wani kunci, maimakon su koma zuwa ga Allah su roƙi Allah, wai sai kuma mutum ya tunanin wajen wa za shi daga cikin bayi, wai al'amarinsa ya cuɗe ba zai manta da Allah. Shi a matsayin shi na bawan Allah, Allah ne bai ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in amsa muku. Yace ma innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai game da bauta mun za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. Kenan mutum ma ya addu'a da ya mutu shi ne tunanin to ina wasu malamai suke, akwai matsala. Ya kamata ya ma koyi addu'o'in da zai in ma ya koyan yana yi, to ya iya cewa a tama shi roƙon Allah, ba ya tunanin cewa to in ka je ba irin malaman da za ka je wajensu da mutum ya da wajen wasu malami. Akwai wani malami ya ce to ai malamai kala biyu ne. Aka ce mishi kamar yaya? Waɗanda ya ce su ne masu ƙoƙari su koya wa mutane farillan sallah, farillan alwala, yadda za su ibada. Mu kuma kana da saboda sai ka ce shi ne magana, ya ce mu in kana da matsala ka zo wurin mu, in ka zo wurin mu takwaran yi matsala, sai ka ce shi ne Allah. Saboda yana so ya girmama kanshi, ya samu gabiye su ka zuwa wajen shi zai samu. To shi awa ne shi ne zai bayar ko me mutum zai sai dai ya roƙi Allah shi ma. To balantana wasu ba Allah suke roƙo ba, a'a, wasu surkulle suke, wasu tsafe-tsafe suke, wanda yake ƙarshe Allah ta'ala baya san wannan abin. In ma an ba mutum to an mai istidraji. Allah ta'ala ya masa haka ne don ya kama shi, ya mai sakin talala in ji Hausawa. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya muka ma da lokaci? Lokaci ba yi ko? Nawa ne ake sallah?
Saura minti 2.
A to lokaci ya yi. Za mu tashi a sai mu kwana, za mu kwana da sai mu tashi hal ataka hadisu dai Ibrahim. To dama mun kawo wurin kwana ne a shi. Za mu ji kuma Qur'ani ya tashi da mu daga wannan matsayi, zai kuma kai mu don a gaya mana labarin Annabi Ibrahim da bakinsa. Allah ta'ala ya samu dace.
Nuna da hadisi.
Ya Allah, muna roƙonka ‘yan uwanmu da iyayenmu da ‘ya'yayenmu da sauran musulmi na duniya wanda ya karɓi rayuwarsu ka gafarta musu.
Hadisu dai.
Ina mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙonka wannan damina da muka shiga, alkhairan da ke ciki ka haɗa mu da shi, sharrin ka yaye, ka ba mu kariya game da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.